Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. A yau muna 29 ga watan Jumada Ula 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 3 ga watan Janairun shekara ta 2022. A cikin labarin za ku ji cewa Najeriya ta ce ba za ta zama wurin zubar da sinadarai da aka haramta ma wasu ƙasashe ba. Hukumar Kwastam ta Najeriya ta samar da sama da naira 188 a tashar jirgin ruwa ta Onne. Gobara ta ƙone a kasuwar kayan abinci a jihar Anambra. Daga ƙetare kuwa, Prime Ministan ƙasar Sudan ya ajiye muƙaminsa. To madalla, Najeriya ta ce ba za ta zama zubar da sinadarai da aka haramta ma wasu ƙasashe ba, in ji Farfesa Moji Adeyeye, Darakta Janar na Hukumar Kula da Abinci da Magunguna ta ƙasa, wato NAFDAC. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Olusoye Akintola, mai ba da shawara kan harkokin yaɗa labarai na hukumar NAFDAC. Mrs. Adeyeye ta kuma bayyana cewa ba gaskiya ba ne cewa kashi 40 cikin 100 na samfuran magungunan kashe ƙwari da aka yi wa rajista a Najeriya ana samun su ko kuma sun hana su amfani da su daga Tarayyar Turai. Hukumar Kwastam ta Arewa ta biyu da ke tashar jirgin ruwa ta Onne ta tara sama da naira biliyan 188 daga watan Janairu zuwa Disamban shekarar da ta gabata. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwastam a tashar jirgin ruwa ta Onne da ke jihar Rivers, Ifeoma Ojekwu, ta bayyana haka a ranar Litinin da ta gabata. Mrs. Ojekwu ta bayyana a cikin sanarwar cewa shugaban hukumar ta kwastam CAC na hukumar, Controller Auwal Muhammad, ya bayyana tarin matsayin mafi girma a tarihin rundunar. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne kayayyakin abinci na miliyoyin naira suka lalace a lokacin da gobara ta tashi a kasuwar abinci ta Obi da ke jihar Anambra. Hakan na ƙunshe ne a cikin sanarwar da babban jami'in kashe gobara na jihar Anambra, Martin Abeli, ya raba wa manema labarai a ranar Lahadin da ta gabata. Mrs. Abeli ya ce hukumar kashe gobara ta samu kiran waya da ƙarfe 10:25 na daren ranar Asabar cewa gobara ta tashi a kasuwar Opuno Ebu da ke jihar. Kar dai ku manta, kuna kallon labaran duniyan ne da ke zuwa muku daga Demokradiyya TV. Har ila yau za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook mai suna demokradiyyatv.com.ng. To barkanmu da dawowa. Gwamna Aminu Masari na jihar Katsina ya ce bai da masaniya game da kama wani ɗan jarida da aka rawaito. Masari ya kuma ce bai nemi ko ɗaya daga cikin jami'ansa ba. Abdu Labaran, babban daraktan yaɗa labarai na gwamnan, ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a jihar ta Katsina a daren Lahadi. Mr. Labaran yana mayar da martani ne ga wata sanarwa da sashen FCT na NUJ ya fitar, inda ta zargi Masari da bayar da umarnin kama wani Nelson Omonu na jaridar Summit Post, wanda ya karyata wannan labarin. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce ta miƙa wasu ƙananan yara guda 21 da ta kuɓutar bayan mahaifansu sun tura su zuwa karatun Islamiyya, amma 'yan fashin daji suka tare su a cikin hanyarsu. Ta ce ƙananan yaran sun fito ne daga ƙaramar hukumar Bakura akan hanyar su ta zuwa Ɗandume cikin jihar Katsina kafin a sace su a ranar Juma'ar da ta gabata. Har ila yau, alƙaluma sun nuna cewa an sace ɗalibai sama da 1,000 a cikin shekarar da ta gabata, wanda akasarinsu 'yan jihohin Zamfara da Katsina da Kaduna da kuma Niger ne. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare, inda za ku ji cewa Firayim Ministan ƙasar Sudan Abdullah Hamdok ya sauka daga muƙaminsa yayin da ƙasar ke fama da dambarwar siyasa bayan juyin mulkin soja da ya haifar da cikas ga ƙoƙarin ƙasar na komawa mulkin dimokuraɗiyya. Mr. Hamdok yana ɗaya daga cikin Tsarin da aka yi na raba ikon gwamnati tsakanin soji da farar hula, waɗanda suka jagoranci boron hamɓarar da daɗaɗɗen tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir a watan Afrilun shekarar 2019. Saukar tasa ta zo ne bayan wata rana da aka ƙara shafewa ana gagaruman zanga-zanga wadda jami'an tsaro suka kashe akalla mutane biyu. Da haka muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban talabijin Demokradiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad. Ni Firdausi Yusuf Sharif ke cewa mu kasance lafiya.